Shatiman Sokoto domin ya yi maku godiya. Mai girma minista.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Alhaji Tukur Umar Dan Fulani. Babban mai ba gwamna, babban mai ba minista shawara akan sha'anin siyasa, Alhaji Ibrahim Kamar Gidan Goga. Babban abokinmu kuma aminu mu, Alhaji Sani Gwamna. Babban amini na ko masoyi na, Ɓangaren Gusau. Kwamishinoni na da ke nan wurin, speaker da girma speaker Alhaji Nasiru Magarya, advisers ɗina da ke nan da kwamishinoni da kuka tarbo ni kuka zo da ni Gusau. Al'umma ta na jihar Zamfara, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Na san kun yi kewar baba. Kun yi kewar baba ko ba ku yi ba? Kuna son baba ya dawo? To alhamdulillah, kamar da aka sani, ba ƙin ku ne ba, ba gudun ku ne ba. Amma dai na ga wannan mataki domin in ba shi gwamna dama ya tayar da harkar gwamnati. Kamar da kuka sani, duk wanda kun ka sani, Allah ya sani mu iyaka ƙoƙarinmu. Matasa sun shigo cikin gwamnati. Da nan gidana, da ofishina, da mata, da matasa, da dattijai, har masoyanmu masu kiɗa, babu inda suke da sanke, ko ina suna zuwa lokaci na. Saboda haka, kamar da kuka sani, ita gwamnati ikon Allah ce, Allah ya gwada wannan jarabawa. Amma da yanzu to kowa ya san halin da ake ciki a jihar Zamfara. Na zo in gode muku akan soyayyar da kuka nuna man tun lokacin da na bar gwamna har bisa ga yanzu. Akan wannan ne tunanin cewa dole in zo in gane ku, ku gane ni. Zan yi kwana 3 a nan kusa ina gana da al'umma. Zan yi kwana 3 a garin Maradun ina gana da al'umma. Saboda na zo kawai saboda ku, ban da wani abu don in gan ku. Saboda haka daga gobe ƙarfe 12 za a fara program na ganin mutane. Na da kuka sani ba bacci nake ba, har yanzu ina nan ba bacci nake ba. Ina zuwa dare ko gobe in na huta zan buɗe gida, kowa a zo mu hira, a ci abinci. Mu gana da al'umma, mu ji bayananku, mu ji koke-kokenku, kuma mu taimaka muku. Ba abin da ya kawo ni jihar Zamfara illa in taimake ku. Saboda haka, kuma duk wanda Allah ya sa yana da rabo, to ina tabbatar muku za mu juya economy na jihar Zamfara cikin kwana 4. Al'umma za su amfana, za a samu abinci, mutane za su samu abinci, kuma za su samu sana'a in Allah ya yarda. Saboda haka ina godiya gare ku da wannan soyayya da kuka nuna muna, kuma muna son ku